Madrasatul Hajiya Sahura littahfizul Qur'ani ya kasai Islamiyya.
Madarasatul Hajiya Sahura littafizul Qur'ani ya kasai Islamiyya.
Farko da sunan ka sarki Allah.
Littafizul Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Waɗannan yara Allah ka ƙara musu albarka, malaman Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya sa wannan karatu ya zama na tsoron Allah, albarkacin Alƙur'ani, Fatiha, Ayatul Kursiyu.
Saƙon maraba lale ga mai girma Jarman Gaya, uban makaranta, mai ɗaukar ɗawainiyar makaranta, wanda bai taɓa barin mu mun fita mun yi maula a waje ba, duk abin da ya taso na makaranta take ike mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Yi amfani da wannan dama na yi barka da zuwa ga mai girma ɗan malikin Kano, hakimin Rimin Gado, Comrade, ko kuma in ce mai girma yanzu ba Comrade Alhaji Awalu Mudi, wanda jagora ne tintin da ba shi a cikin aikin al'umma yake. Yi amfani da wannan dama na yau mai girma sarkin malaman Gaya barka da zuwa. Na yi amfani da wannan dama ne wa shugaban 'yan kasuwa na wannan jiha Alhaji Sabi Bako barka da zuwa. Na yi amfani da wannan dama na yi maraba lale ga Sheikh Gwani Hadi Gwani Tahir, kwamishina na ɗaya na hukumar shari'a na wannan jiha kuma jagora a wannan unguwa, malami abu koyi. In yi amfani da wannan dama na yi maraba lale ga Sheikh Malam Sani Ibrahim, Sheikh Malam Awalu Ubaidillah, Sheikh Malam Abdulkadir Musa Genawa, Sheikh Malam Balaraba Musa da kuma Sheikh Najashi Ismail, shugaban ƙungiyar Ba'ifa na makarantun Islamiyya na wannan unguwa.
Sannan wannan littafi yana daga cikin albarkarsa, ya zo da shari'a ta kowane ɓangare, ba inda aka samu naƙasu. Don haka Ubangiji ke cewa ma farradna fil kitabi min shay.
A musulunci, manzala ya riga ya gama magana. Duka wanda bai ladabtar da ƴaƴayensa akan Alƙur'ani ba, ba su haddace Ƙur'ani ba, ba sa kula da Alƙur'ani, sai dai kwana danne-dannen waya da tamu waccan tasha waccan tasha, sallah asuba ko oho, hasken asuba ba za a yi kallon, ba za a karanta Alƙur'ani ba. Duk wanda ya kuskure ba yayansa a wannan yanayin, to abin da ake cewa da shi albarka, wallahi sai dai ya gani a gidan wani.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ina cewa duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10. A wani hadisin za a kankare zunubi 10, za a ɗaukaka darajarsa sau 10. Sai ma'aiki ya buga mana misali, ina cewa ba ina cewa da ku alif lam mim harfun ba. Ma'aiki sai ya ce alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Za mu ga alifun yana ɗaukar ɗaya, lami yana ɗaukar 60. Iya abin da ka karanta ɗaya na adadin wannan, a baka ladan wanda suka ji, a baka ladan waɗannan harafai, a lissafa kuma abin da nauyin harafin ya ɗauka kowanne a baka.
A godiyarmu ga Allah ta wannan nasara da aka samu na wannan makaranta, kusan duk ɗalibin da ya zo wannan makaranta ba a wata ɗaya sai mun sami yabo daga iyaye ko waɗanda suke majibinta wannan ɗaliban, na kasancewa canji da ake samu daga wajen ɗaliban. Da wahala ɗalibi ya zo makarantar nan ya sati bai ɗauki wani abu wanda yake da bai san shi ba a wannan makarantar. Da yawa mun samu wannan nasara ce babba wacce ya cancanci mu gode wa Allah a ciki, wanda wannan makaranta ta halarci musabaka musabaka daban-daban a unguwar Yakasai da wajen Yakasai, wanda irin wannan musabakar da aka dinga yi, wannan makaranta ta samu nasarori da ba za su lissafu ba. Wanda a kwanan nan akwai wata ƙungiya a Kano State ta shirya ma Arabic Spelling Bee, a gasar furta harafan Larabci, wanda wannan makaranta ita ce ta zo ta huɗu a wannan gasa da aka yi. Wanda a baya-bayan nan akwai ƙungiya Ittihadu Madarisul Islam, su ma sun gudanar da wannan Arabic Spelling Bee, wanda da suka gudanar, ɗaliban wannan makaranta ita ce ta zo ta ɗaya a wannan gasa da aka yi, wacce ta sami kyauta ta laptop, kwamfutar laptop.
To a yanayin irin wannan, babu abin da za a yi na fatan alkhairi da fatan Allah ya karɓi wannan aikin alkhairi wanda aka asasa, wanda ba wai wannan shine na farko a gurin shi Alhaji Ibrahim Haruna ba.
To a gurguje ni nasiha da zan mana ga malaman makaranta. Ku sani malaman makaranta amana aka baku. Duk wanda ya ɗauko yaransa ya baku, ya yarda da tarbiyyar ku, ya yarda da nagartar ku, ya yarda da abin da kuke daidai. Ku tabbata kun tarbiyyantar da ɗaliban nan akan karatun Alkur'ani.
‘Yan uwana ɗalibai da suka yi wannan sauka, Khalifa Zakwan Malam Miko ya yi umarni da cewar saboda uzuri da ya taso masa na tafiya, ya yi tafiya, ya yi umarni da cewa dukkanin ɗaliban nan maza da mata za a ba su 5,000 5,000 yanzu, sannan malamai su ma ga baki ɗayansu su ma 5,000 5,000.
Ga rana ga jama'a, amma dai abin da zan ce na farko, duk wanda Allah ya kaddarta yake wannan unguwa ta Yakasai, to ya gode wa Allah da ya sa ina cikin wannan unguwa, saboda ita unguwa ce wacce take ta yi suna gaba ɗayan Kano, babu wata ƙungiya da ta fi Yakasai Zumunta.
Ga su malamai, ina so na yi ɗan tsokaci. A wannan makaranta mun ga canji. Duk inda ɗan kwanakin nan aka yi sauka sai ka ga mata tara, namiji ɗaya, amma wannan karan mun ga maza, so ya kamata a ɗauke su.
Alhamdulillah, kamar yadda jawabi iga gabata, Muna yi Allah godiya mai kowa mai komai da isa ya yi mu a cikin wannan unguwa ta Yakasai. Kullum muna alfahari a cikin wannan jiha ta mai albarka. Local government 44 muke da su. Kusan za a iya cewa Yakasai ita ce a kan gaba.
Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
ملك يوم الدين. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To ina ba ku shawara masu hali, ba wannan kada za ku tsaya ba. Infaki, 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 ciyarwa, ciyarwa, ce to in Allah ya yarda za ku kai gaci.
Akwai mai girma masa malaminmu, ubanmu, shi ma yanzu ya tafi, wani masa fatan alkhairi. Akwai Alhaji Audu Lado, wanda shi kansa baya jin daɗi amma ya daure ya shiga wannan waje mai albarka. A can baya ma tun ɗazu na gani akwai mai shara Jamilu Shehu Yakasai, wanda shi ma tun ɗazu yana wannan waje na mai albarka. Sannan kuma ga wani shi ma mai gidan namu, malaminmu, Sarkin Kudin Gaya, a Profesa Musa Tukur Yakasai, da dai sauran jama'a yawa, saboda lokaci na sallah ba zai bayar ba. Muna jaddada godiya mu irin wannan gudunmawa da ake bamu da zumunci da haɗin kai. Allah kare mu da shi. Wanda suka yi hatama, Allah sa albarka. Iyayen makaranta, musamman shi darakta na wannan makaranta, mu ne maka fatan alkhairi, muna da godiya gare ka irin wannan jagoranci da kake bayarwa.
Ni kai nake kira Jalla Jalala.
Yakasai Islamiyya.
Aikin da zan yi ka ɗauke kasala, sarki Allah Rahmani. Allah ka ƙara salati naka.
Littafi Qur'ani.
A gurin Mustapha zaɓaɓɓanka.
Yakasai Islamiyya.
Wanda ya kawo bautarka ya ce abi kafa ya zulmani.
Madrasatul Hajiya Sahura littafi Qur'ani Yakasai Islamiyya.
Na sanya alai sahabbai nasa.
Littafi Qur'ani.
Ciki ka sanya da matayensa.